Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkam'atu galla min almanni, daga darba ta zuma take. Menene manni? Wa nazzalna alaihimul manna wassalwa. Su wane ne an ka saukar ma almanna wassalwa? Bani Isra'ila na zamanin Annabi Musa alaihi salam, bayan sun fada cikin ɗemuwa. Abincinsu ya ƙare, ga su cikin ɗemuwa, ba su kusa ga gari, sai Allah ya saukar musu darɓa ta zuma, ita ce manni. To sai annabi ya ce alkama'a galla min almanni, tana daga mannu. Mannun nan da Allah ya saukar ma bani Isra'ila. Wa ma'uha, ruwanta ita kama'a, shifa'un lil aini, magani ne ga ciwon ido. Ina fatar kun fahimta. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun kaɗu akan fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin an yi maganganu masu yawa game da shi, babu lokacin yanzu yanzu. Iyakan dai na fassara muku haura ƙato. Ku tai yanzu ku samu sharhuka ku yi bayani ko? To jama'a, wannan shi ne ƙarshe. Allah ya sa mana albarka ga abin da mun karanta. To jiya wani tauraro daga cikin taurarin sunna ya faɗi. Babban malami na musulunci, malamin hadisi, mujahidi, mujahidun awwab, shehin malami Muhammad Awwal Albani, wanda an kafi sani da Albanin Zaria. Albanin Zaria bai buƙatar ta'arifi ko? To jiya wasu 'yan bindiga daɗi. Yana karatun Bukhari, Sahihul Bukhari, nan markaz ɗinsu nan Tudun Wada, Tudun Wadar Zaria. An ƙare karatun Sahihul Bukhari da daddare ake irin yadda muke tafsiri da daddare, ƙarfe 8:30 zuwa a tashi ko? To haka ya ƙare Sahihul Bukhari, dama ya zo da matarsa da ɗansa. Shi ajiye da mota ta, dama bai da direba. Ya an ƙare Sahihul Bukhari an wace, ya kama hanyar zuwa gida, can sun ka tarbe shi bisa hanya. Sai sun ka buɗa musu wuta, duk sun kashe su. Sun kashe shi, sun kashe mata ta, sun kashe ɗanai. Su wane ne sun kai wanga aiki? Wallahu a'lamu. In dai ba mu san su ba, Ubangijin Albani ya san su. To mun ba su da Ubangijin Albani. Me ya hikimar kashi ne kuma wallahu a'lamu. Mu ba mu ko su mu san hikimar da ta sa an kashe shi. Mu dai abin da ya dame mu, an kashe mana dan uwa. Abu na farkon da za mu yi, muna mai addu'a da shi da mai ɗaki ne da an ka kashe su tare da ɗanai Abdullahi, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Allah shi musu rahama. Kyawawan ayyukan da sun ka aikata sadda suna raye, Allah ya karɓa musu, ya saka musu da aljanna firdausi. Allah ka amshe su matsayin shuhada'u. Albani ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan kasuwa ba ne. Kwasa Albani matsayin me san Albani? Malamin addini. Don haka mun san babu dalilin da yasa an kashe shi illa sababiyar addini. Don haka mu muna mai ɗan mahayi yayi shahada, ba mu ce yayi shahada ba. Annabi ɗaya ke iya ba da certificate ta shahada. Amma dai muna mai kyautata zato. Sannan muna mai addu'a, ya Allah ka karɓe su da shi da mata ta da ɗane da an kashe, Allah ka karɓe su matsayin shahidai. Tasu ta ƙare, an yi closing wannan chapter. Albani ya tafi. Don haka masu rigima da Albani cikin malamai, da masu rigima da Albani cikin sarakunan gargajiya, da masu rigima da Albani cikin 'yan siyasa, da masu rigima da Albani cikin kowaɗanne iri dai, yanzu sai su samu wani abokin rigima kuma Albani ya tafi. Albani ya ƙare kuma alhamdulillah sai mu ce rayuwa ta yi kyau. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum zai tashi akan ƙarshen abin da ya mutu kansa. Don haka ina yi muku albishir, Albani zai tashi riƙe da Sahihul Bukhari ne ga hannu ya tasama manzon Allah. Ya dawo da wurin karatun Bukhari, ya karantar da Sahihul Bukhari littafin manzon Allah. Wa kira Sahihul Bukhari littafin manzon Allah? Ba Bello ya bai kira shi ba, Malla Abdullahi Gwandu ya kira Sahihul Bukhari, ya ce littafin manzon Allah ne. Yace kitabu sayyidil waral wazabu anhu lama yaquluhul kazzabu. Don haka zai tashi, Albani zai tashi da Sahihul Bukhari nai, mata ta yana nan baya gare ita ma da nata kwafi na Sahihul, da ɗansa Abdullahi za su tashi riƙe da Sahihul Bukhari su tasan manzon Allah. Jama'a, an yi ƙarshen ƙwarai ko ba a yi ba? Mun gode ma Allah da Albani ba wurin siyasa ya mutu ba. Mun gode ma Allah ba rigimar gona ko fili ko wani ofis ya sa Albani ya mutu ba. Ya mutu akan abin nan da ya rayu akai na shine addini.
Ayyukansa na alkhairi Allah ya karɓa mai. Allah shi gafarta musu da shi da mata tai. Kaga mace, ka gani mun karanto hadisi cikin littafin ga. Zama da mutanen kirki alheri ne ko? Ka gani yanzu inda mijinta ɗan duniya ne, da sai ya ja ta a ga wani abin duniya su haɗu da mota su mutu. To yanzu ya ja ta an yi karatun Sahih Bukhari, suna dawo Allah ya ba su shahada. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantadhiru wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce daga cikin muminai akwai wasu mazajen da sun ka gaskanta ma Allah alkawarin da sun kawa Allah. To muna tsammana Albani na cikin wa'annan mazajen. Muna fatar Albani ya zama cikin wa'annan mazajen. Har rayuwa ta ta ƙare bai juyo daga abin da yake bisa gare shi ba, na karantar da gaskiya, Alƙur'ani da sunna. Don haka muna roƙon Allah ya haɗa shi da mai gida nai. Shikenan, an yi close wannan chapter. Sai dai ni wallahi abin da ya bani mamaki yadda an kai Albani ya rige ni. Wallahi ni shi ni kwana da mamaki na jiya. Saboda dama ban faɗa muku ba, list ne an kayo ai. Na faɗa muku tun 2011. List ne an kayo na malaman da za a kashewa. Muna da masaniya, ba wai cikin duhu muke ba. Tsakani da Allah, wanda a top of the list, on the list shine Bello Yabo. Ni suna na yake na farko, Albani shi an na uku. To ya an ka Albani ya rige ni? Ni wallahi shi ni kwana da mamaki jiya. Ya an kai Albani ya mai overtaking? Muna da gangantun shiga aljanna ya mai overtaking. Yana cikin bakin cikin da na kwana da shi. Na yi gurin a ce ni na wallahi an haka shi jiya. Na yi guri kuma Allah shi kawo su in hasuna nan tahi. Don haka ba mu bakin cikin mutuwa ya ku kafirai. Don mun sani ko ku kashe mu ko kar ku kashe mu za mu mutu. Wani sahabin manzon Allah, in annabi ya kira mutane zuwa ga jihadi, sai ya ɗauki takobi nai. To shi wa'azi ya kawa rayuwa ta yi. Ya ce, "Ya nafsu illa taqtuli tamuti. Ko biki ta yaƙi ba za ki mutu. Don haka ashe gara ki ta yaƙi ki samu shahada." Shi iyakar wa'azin da ya kawa rayuwa take na har ya kai wurin yaƙin. Illa taqtuli tamuti, ko baki ta yaƙi ba, ko baki ta yaƙi ba sai ke mutu. Ashe gara ki tafi. Don haka jama'a, wa'azi ɗaya ka samu mutuwa. To albishirinku. Lokaci guda lokacin da Allah ya wa Albani da mata ta da ɗanai Abdullahi wafati, kuma lokacin nan Allah ya wa wani magidanci shi ma wafati da shi da iyalinsa. Shi kuma ya taso da wani gari, zai da wani gari nan kusa gare mu. Ya ɗauko matansa biyu da ɗansa guda, su huɗu cikin mota. Za suna ƙauna ce za a ɗaura ma aure wancan garin. Ya tafi an ɗaura aure, zai komawa inda yake zaune da shi da iyali ne, sun kai haɗarin mota sun ka mutu duka. Da shi da matansa biyu da ɗansa guda duk sun ka mutu. Shi ko wa'azi yayi, don ku san ba wa'azi kanka ce to wallahi ban koma ruwa wa'azin tun da kashe masu wa'azi akai. In ba koma ba kuma ka tai wurin cin kasuwa ka mutu. Don haka gara ka taho nan in za ta ta iskan mana cikin masallaci mu mutu cikin masallaci. Kowa ka so ya saurari, ya karanci Facebook, ya saurari abin ga, ya saurari ya hudubobin da malamai za su yi da jibir, ya saurari abin zai hito ga bakin musulmi. Kowa buɗe baki cewa ya kai Allah ka karɓi shahada Albani. Ashe muna mai tsammani ya shahada. Amma in ka mutu wani wuri fa, in ka mutu wurin bangar siyasa, su abin da suka ɗauka wai in sun ka nai mana wanga ɗauki ɗaiɗai, sun kashe Jafar, sun kashe Mallam Umar ɗan mai shiya, sun kashe Albani, to su bille wallahi azim babu jin tsoro. Wannan da ƙwara azzara wallahi bai samu ja da baya. Taka ma azzalumai birki yanzu an ka fara. Maganin ka guda wallahi maganin su Bello Yabo ka tuba ma Allah. Amma mutuka baka tuba ba, waɗanga 'yan bindigogin toka wallahi ba su daman da hankali. Mutuwa ba ta daman da hankali. Ko an kashe biri yayi ɓanna. Yau garin musulunci nan cikin Afirka ta Yamma duk inda ka zo akwai Albanin Zaria. Duk inda ka zo akwai Albani. Sokoto Albani nawa akwai, ga sunan. Don haka kun yi sake, ya kun ka bari har ya kawo yau. Amma dai ni na yi mamaki, ba haka mun kai da ku ba, abin da kun kai alkawari Bello Yabo an na farko. Sannan Mallam Kabiru Gombe shi an na biyu. Albanin Zaria an na uku, wai don mu haɗa muku cewa muna da masaniya. Albanin Zaria an na uku, Sanusi Khalil shi an na huɗu, Yakubu Musa Kafancan shi ne na biyar. Haka kun ka yo list ɗin da sauran malamai don ku san cewa mun sani. To wannan shi zai hana mu na wa'azi? Ba abin da zai canza daga wa'azinmu bi iznillahi. Wanda ka iya tahowa mu mutu tare ya taho, wanda bai iya tahowa ya zanna gida. Amma dai sai ka mutu.
Don haka muna addu'a gare ka ya Allah, waɗannan bayi naka da ka karɓi rayuwarsu jiya, Allah ka karɓe su matsayin shahidai. Allah, duk garaɓasa da ka tanadar ma shuhadawa, Allah ka sadar da ita ga Malam Albani da mai ɗakinsa da ɗansa. Allah, zunubansu manya da ƙanana da na bayyane da na ɓoye, Allah ka gafarta musu su duka. Ya Allah, ka sadar da su da mai gidansu. Sun fito wurin aikin mai gidansu ne, Allah ka sadar da su da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Zuri'ar da sun ka bari, Allah ka ishe ta. Almajirai ne da sauran ƴan uwa da mu masoya, Allah ka ishe mu, ka yaye mana wannan baƙin ciki da sun ka sa mana. Mun yi baƙin cikin rabuwa da malamin mu. Allah ya gafarta musu duka. Mu kuma da annan raye, Allah in ta mu tattaho, Allah ka arzuta mu mu mutu irin yadda sun ka mutu. Allah, irin mutuwar da Albani da Jafar da Umar ɗan mai shiya, in mutuwar Bello Yabo tattaho, Allah ka sa in yi mutuwa irin tasu. Allah ka arzuta mu ma mu yi shahada. Allah ka sa ka in mutu bisa gadon matata. Kada in yi mutuwa irin ta mata. Yaya Allah ka halitta ta namiji ga gemu sannan in yi mutuwa irin ta mata? Kada Allah ya sa in yi mutuwa irin ta mata, mutuwa irin ta maza nika son yi. Haka ita an mutuwa ta maza. A tarbi mutum da daddare a halbe shi da an ka ita a yi gaba da gaba, 'yan neman shaggu ba ku to mu yi gaba da gaba in kun isa. Sai ku laɓe cikin dare. Kaga ya nuna tsoro, ashe tsoron mu ake yi. In ba tsoron mu ake ba, a zo a yi gaba da gaba mana. Ku aiko mana kuna nan ce sai mu shirya, mu shaya nan ne an ga ku taho, ba ga hili nan ba. Amma in don a laɓe, a laɓe, to wannan tsoro ne. Kaga kowa ya gano waɗanda kashe Albani matsorata ne. Waɗanda kashe Jafar matsorata ne, waɗanda kashe ɗan mai shiya duk matsorata ne. Masu kashe malaman sunna ashe mata ne, matsorata ne. Ka gani. Don haka mu ba mu ganin laihin kowa, mu abin da mun ka aje lokaci ne ne yayi. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ai ba yau aka biyan mu ba. Kuma takaicin wasu da aka ji ya ma takaicin Albani da aka ji. Amma da yake shi lokaci ne yayi, shi an ka cika da shi. Yau in na Bello Yabo ya sai kaga Bello Yabo ya tafi. Kun ba Bello Yabo ɗaya ba, duk ku duka. Wanda duk lokaci ne yayi, ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Kitaban muajjala. Wani wuri ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Don haka mai gudun mutuwa ya ɓata lokaci nai. Ina babanka? Ya tafi wa'azi yayi, wurin wa'azi ya mutu. Ashe kenan ba sai wa'azi ka sa mutuwa ba. Ubana ya mutu, uwata ta mutu, kai ka kashe su? Ashe in kace min za ka kashe, zai ɗauka magana banza kake yi. Tunda bai kashe ubana ba. Allah nan da ya kashe ubana shi zai kashe ni in lokaci yayi. Kakana da kakata na gefen uwa da gefen uba ba wanda a duniya, duk sun mutu. Ƴaƴan da na haifa wasu sun mutu. Ashe wallahi dole na san ni ma zan mutu ko ba daɗe ko ba jima. To Allah, ran da duk za ta zo, Allah ka arzuta ni in mutuwar shahada. Mu abin da a fatar mu kenan. Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan wannan aiki. Sannan ka cika mana zukatanmu da tsoron ka, ɗebe tsoron kowane shege da cikin zukatanmu, ka sa tsoron ka kai ɗai. Ka sa mana ikhlasi cikin ayyukanmu. Ka karɓa mana ayyukanmu ya Allah. Waɗanda sun ka kashe Albani, Allah ka fi mu sanin su, mu ba mu san ko suwa ba ne. Kuma mu ba mu zargi kowa ba. Mu da abin da muka sani maƙiya addini ne ko suwa ne ne. Maƙiya addini kuma yawa gare su. Ba mu ce suwa ne ba ne ko suwa ne ko suwa ne. A'a, Allah ka san ko suwa ne ne. Allah ka ga abin da sun kawa bawanka kuma akan addinin ka sun kai mai. Allah muna roƙonka, Allah ka tona musu asiri. Yadda sun ka kashe shi, Allah ka kashe su, ka kai musu kashi na ƙasƙanci su ma. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allah ka saka musu da abin da sun ka aikata. Iyaka abin za mu cewa annan. Sauran waɗanda annan, Allah in ta mu tattaho mu kuma mu ma muna nan bisa layi. Mun sani muna bisa layi. Ina fatar kun fahimta. Bature adda karin magana yake cewa when armed robbers attack your neighbor, be rest assured that you may become the next victim. In 'yan fashi da makami sun ka shiga gidan makwabcinka, to kakka ɗauka nan za su tsayi. Ka kwanda karin cewa da gida ne sai gidanka. Don haka daga Albani sai wa, wallahu a'lamu. Amma dai mun san muna cikin list. Sai dai ni ina da yaƙinin kowa bai iya kashe wani sai wanda lokaci ne sun haƙari. Kuma yadda duk Allah ya rubuta zaka mutu, haka zaka mutuwa. Don haka wanda ya kaddara a halbe, za a halbe shi, wanda ya kaddara ya haɗarin mota, ya haɗarin mota, wanda ya kaddara ya mutu bisa gadon mata ta, ya mutu bisa gadon. Amma wallahi duk wanda kuma gani raye duniya sai ya mutu. Don haka gudun mutuwa ba wani aiki ba ne. Kai tsaya ka bauta ma Allah nan da aka kin, da aka so a kashe ka saboda shi. Ko da taka taho ma ta iskan ma bisa bautar Allah, ka samu riba.
Ai ba mutuwa adda illa ba. Rashin bautar Allah shi adda illa. Don a kunjiya sun kashe Albani. Qataluhu qatalahumullahu. Sun kashe shi, muna musu addu'a su ma Allah ya kashe su. Allah ya izo musu tasu ba da dadewa ba. Duk wanda adda hannu ya Allah ga kashin Albani, ba mu san ko suwa ba ne. Allah ka yi musu. Subhanallahi wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Allah.